نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 1 ga watan Safar, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da 5 watan 8 shekara ta 2024 miladiya. Kamar yadda muka saba karatu a cikin wannan masallaci, cikin wannan littafi Al-Madkhal fi Tarihi Sunna na Ustazu Doktor Hani Ahmad Faqih hafizahullah, wanda wannan karatu shine karatu na 45 a jerin karatuka da muka yi a wannan littafi. A karatunmu da ya gabata muna bayani ne akan littafai da aka wallafa su, wanda ake ce musu kutubus sunan, wanda littafai ne da suka fi ba da itina'i, ba da kulawa ɓangare da ya shafi hadisai na ahkam. Wanda a satin da ya gabata mun kammala bayani akan littafi na as-sunan na al-Imam Muhammad ibn Yazid ibn Majah al-Qazwini Abu Abdullah, wanda a yau za mu ci gaba daga kan kutubul masanid, inda malam yake cewa thalithan kutubul masanid. Yace na uku zai yi bayani akan kutubul masanid, wanda idan aka ce kutubul masanid wasu littafai ake nufi. Malam yake cewa kutubul masanid hiya al-kutubu allati jama'at al-ahaditha wa rattabatha bihasabi asma'i sahaba. Idan aka ce kutubul masanid, ya ce su ne littattafan da suka tara hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka jera waɗannan hadisan bisa kan sunayen sahabbai. Wato ba wai suna bin kutub ne da abuwab ba, ba za a tara hadisai a babi guda wanda suke da alaƙa da sallah, wanda suke da babin zakka, a buɗe masa babinsa daban, sunansu ba haka ba ne, nasu akan sunayen sahabbai ne. Idan suka ambaci sunan sahabi, to za su ambaci hadisansa gaba ɗaya da ya rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba tare da lura da bambancin babin hadisan ba. Zai haɗa maka hadisai na babin aure da saki, da babi na kasuwanci da tafsir da komai, duk hadisan da rawun yake da shi zai rawaito maka. Abin da suka yi kenan, za su tara hadisan sahabi wanda suke da shi a gurinsu a guri guda. Yace fatajalu aw fatujalu ahadithi kullu sahabiyin ala hida, sai a sanya hadisan kowane sahabi, a sanya hadisan kowane sahabi shi kadai a waje guda, min ghairi nazarin ila wahdatil mawdu'at, ba tare da lura da wato cewa mawdu'in su ya zama yayi daidai, sun yi tarayya wajen mawdu'i ba, cewa babin su zai bambanta. Kawai dai abin da za su yi la'akari da shi shine kawai hadisan wannan sahabin. In ya fara koro hadisansa ba zai kawo na wani ba sai ya gama kawo hadisan wannan sahabi. To amma waɗanda suka wallafa littafai kutubul masani sun bambanta wajen jera hadisan, cewa lura da sunayen sahabbai ɗin. Akwai waɗanda suke sun bi tsarin wato bin shi alphabetically, a duba a fara daga alif, wanda sunan da ya fara daga alif su lura da alif, duk da abubuwan da suke la'akari da shi harufa uku na farko za su duba. Idan aka samu an yi tarayya a kan harafin farko alif, sai a duba harafi na biyu ba'un, a duba harafi na uku ta'un. Yanzu misali akwai Ahmad, akwai Ibrahim. Ibrahim zai zo kafin Ahmad saboda ba'un yana kafin ha'un. Sun yi tarayya wajen hamza, amma kuma wannan ba'un ne, wannan kuma ha'un ne. Ba'un kuma a huruful hija'iyya yana gaba da ha'un, shine farko kafin ha'un.
To akwai waɗanda suka yi la'akari da wannan wajen kawo hadisan sahabbai ɗin, sai su bi shi su fara daga kan alif, wanda duk wanda sunansa yake alif za su fara ambatan shi, shi ma za su lura da harafi na biyu da kuma harafi na uku. To haka in suka zo kan ba'un, shi ma za su lura da duk wa'inda suke masu suna wanda ya fara da ba'un, shi ma su lura da harafin farko da na biyu da kuma na uku, haka ta'un da sauransu. To mala yake cewa wa babu hadhihi almasanid rutiba asma'u sahabati bihasabi hurufil mu'jam. Yace wasu daga cikin waɗanda suka wallafa littattafai na masanid sun jera sunayen sahabban a bisa tsari na alfaba'iyyan, wato za su bi alphabetically, wa huwa ashalu tanawulan, ya fi sauƙin samu. Idan yanzu kana bincike akan hadisin sahabi, to idan ya zama an tsara littafin ko hadisan wannan Musnad ɗin a bisa irin wannan tsari na sunayen sahabbai ɗin, to na alphabetically, to wannan ya fi sauƙin samun hadisin sahabi. Saboda za ka zo kai tsaye sunansa Muhammad ne, to za ka je babin mimun, babin mimun, bayan saha'un, sai kuma mim. Duk da shi ma a nan misali za a iya samun Muhammad a samu Mahmud. Kun ga to a nan Muhammad zai zo kafin Mahmud, saboda idan muka duba mim ha mim waw dal a wannan, shi kuma wannan mim ha mim dal, wanda wawun kuma yana bayan dal ne. To shi yasa a nan shi ma za a gabatar da wanda yake ya fi farko-farko a cikin jeri na huruful hija'iyya. To ya ce waɗanda suka wallafa littafansu a kan irin wannan tsari na jera waɗannan sunaye akan huruful hija'iyya, yake cewa ya fi sauƙin samun sunan sahabi da hadisansa. Ya ce wa babuha bi hasabil qaba'il, wasu kuma sun jera suna hadisan masanid nasu akan ƙabilu ne, sai su duba ƙabilan Quraysh misali, sai su kawo hadisan sahabban da suke Quraysh. To haka Quraysh ɗin su ma za a samu butun ne, akwai wanda yake Quraishi Hashimi, Quraishi Adawi, Quraishi Umawi, duk irin waɗannan duka wannan gidaje na Quraysh ɗin. Yace wa ba'daha bi hasabil afdaliyati was-sabiqati fil Islam, wasu kuma sun duba falala, za su duba waye yafi daraja a cikin sahabbai, su waye suka fi falala, to da su zai fara. Misali sai ya duba al-asharatul mubashshiruna bil janna, cikin su sai ya fara da al-khulafa'ur rashidun. To haka akwai waɗanda suka jera hadisansu akan wannan. Yace fa yabda'una bil khulafa'il arba'a, sai su fara da wayannan khalifai, sai na Abubakar, sai Umar, sai Uthman, sai kuma Ali, thumma baqiyatul asharati al mubashirin bil janna, sai kuma sauran goman waɗanda aka musu bishara da aljanna. Kenan bayan su sai su ambaci bayan wayannan hudun, bayan khulafa din sai su ambaci sauran guda hudun, wato su Talha da Zubair da kuma su Abu Ubaida ibn al-Jarrah, Abdurrahman bin Auf, su Sa'ad ibn Abi Waqqas da Sa'id ibn Zaid. Wayannan su ne wanda suke baƙil ashara. To sai su ambaci wayannan bayan su waɗannan guda hudun. Yace thumma ahlu Badr, sa'an nan wayanda suka je yaƙin Badar. Waɗanda suka je yaƙin Badar suna daga cikin wanda suka fi kowa falala a cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda Allah subhanahu wataala ya musu bishara da aljanna ga baki ɗayansu. Allah subhanahu wataala yake cewa i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum, ya ce ku aikata abin da kuka so, na gafarta muku. Allah ya gafarta musu abin da suka yi a baya da abin da za su yi a gaba wanda yake na laifi, Allah ya gafarta musu, dukkan su yan aljanna ne. Yake cewa thumma ahlu bai'atir Ridwan wa hakaza. Sa'annan wayanda suka yi mubaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a amul Hudaybiyya, lokacin sulhu Hudaybiyya, akwai sahabbai da suka yi mubaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Allah subhanahu wataala ya ba mu labari cewa ya yarda da su. Allah ya cewa laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Waɗannan babu wani wanda zai shiga wuta daga cikinsu.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yadkhulu an-nara ahadun bai'a tahta hadhihi shajara. Yace babu wanda zai shiga wuta cikin waɗanda suka yi mun mubaya a ƙarƙashin wannan bishiya. Salamatu bin al-Akwa, Allah ya ƙara masa yadda, wanda yana daga cikin waɗanda suka yi mubaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙarƙashin wannan bishiya ɗin. Ya yi mubaya'a ba so ɗaya ba so biyu ba. Ya yi mubaya'a, ya ƙara kewayawa ta wani ɓangare, ya ƙara saka hannunsa, ya yi mubaya'a wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda sun masa mubaya'a ne akan mutuwa, cewa za su yi yaƙi, za su kare addinin musulunci duk halin da aka nemi su shiga ciki su kare addinin musulunci za su kare, saboda lokacin labari ya riski manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na kashe Uthman ibn Affan radiyallahu anhu. To saboda haka a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nemi su yi mubaya'a, kuma suka yi masa mubaya'a a lokacin, wanda wayanda suka masa mubaya'an akwai mata, su ma suna mubaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma su mubaya'an da suka yi masa ba su yi masa mubaya'a da hannu ba. Yawa mubaya'an da suke wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da baki ne, ba kamar yadda wasu masu sanya shubha a cikin wannan addini, akwai waɗanda suka kawo irin wayannan shubohi na cewa taɓa hannun mace ba laifi ba ne, har suke istidlali da wannan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama mata sun masa mubaya'a, wanda kuma Aisha radiyallahu anha ta sarraha a cikin hadisi take cewa wallahi ma massat yadu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yada imra'atin qat. Tace hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa taɓa hannun wata mace ba, tace illa imra'atan yamlikuha, sai matan da take ya mallake ta. Kenan maganar da suke faɗa na mubaya ke cewa inna ma baya hunna bil kalam, da baki suka yi mubaya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kamar yadda muka sani asalin musabbabi na wannan shine ya fita da niyyar umra ne, ya fita da niyyar umra, kafirai kuma suka hana shi shiga garin Makka a lokacin, suka ce sai dai ya koma wata shekara ya dawo. Wanda a wannan lokacin akwai darussa da yawa da suka faru a wannan amul Hudaybiya, yadda akwai 'yan su Qurayshawa sun turo da 'yan aike mabambanta, a turo da wannan, a turo da kuma duk wanda ya je saƙon da yake kai ma Qurayshawa saƙo ne na cewa fa su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda abubuwan da suke gani suna ganin ababen mamaki. Akwai wani da ya zo ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanda sahabbansa suke girmama shi, suke jin maganansa, yake cewa ya kewaye kan gabaki ɗaya sarakuna, ya ce wallahi laqad wafattu ala al-muluk wa wafattu ala Kisra wa Qaisar, ya ce fa wallahi ma ra'aitu malikan yu'azzimuhu ashabuhu ma yu'azzimu ashaba Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama Muhammadan. Yace ya kewaye kan sarakuna gabaki ɗayansu, ya ce ya je Kisra da Kaisar, wanda su ne kusan sarakunan da ake ji da su manya a lokacin. Yake cewa amma bai taɓa ganin sarkin da sahabbansa, wato wayanda suke abokanansa, abokan shawarinsa, suke girmama shi kamar yadda ake girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace fa wallahi ma tanakhama nukhamatan illa waqa'at fi kaffi rajul yadin minhu. Yace kaki idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, zaka ga ta faɗi ne a tafin hannun wani daga cikin su ya taɓe, ya mummulka a jikinsa, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da albarka. Nabi sallallahu alaihi wasallama yana da albarka. Duk wani abin da ya taɓa jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da albarka. Tufafi wanda ya taɓa jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da albarka, ya halatta mutum ya yi tabarruki da shi. Wanda a yau wasu an yi da'awa na cewa wai su ma suna da albarka, hatta ruwan alolansu za su yi alola duk wannan ƙura da dauɗa ta da duk wani ya ɗauka ya kwankwaɗe ya shanye, da sunan cewa wai su ma wayannan shehunan suna da albarka. A babi na shari'a musulunci ba a tabarruki da abu sai abin da ya tabbata akwai albarka a cikinsa. Yanzu misali almasjidul haram, masallacin Makka yana da albarka.
Albarka, yana da albarka fiye da wayannan masallatanmu. Haka masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da albarka, yana da albarka fiye da albarkan da yake masallacin da ba shi ba wajen daraja na sallan da za ka yi a cikin wannan masallacin. Haka ruwan Zamzam ruwa ne mai albarka, ma'un ne wanda yake mubarak, Allah subhanahu wataala ya sanya masa albarka. Kenan duk abin da ya tabbata yana da albarka ya halatta ka yi tabarruki da shi. Bayan nan kuma ka yi tabarruki da abu, wato neman albarka na wannan abin ta hanyar da shari'a ya yadda ka nemi albarka da shi. Yasa wannan babi na tabarruki babi ne wanda yake mai mahimmanci sosai. To saboda haka irin wayannan abubuwa da yawa sun faru a lokacin Amul Hudaybiya, lokacin da Qurayshawa suka hana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shiga Makka, suka ce sai dai ya dawo wata shekara ya zo ya yi umara, wanda kuma haka aka yi, ya koma garin Makka. Sayyidina Umar ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce annabi ya za a yi haka? Alaysa qatlana fil janna wa qatlahum fin nar? Yace shin wayanda aka kashe su a cikin mu ba suna aljanna ba, su kuma nan suna wuta? To me yasa za mu rinka kaskantar da kanmu duk sharaɗin da suka ba mu yadda mu amince a haka? Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya yi masa alƙawari. Wannan sulhun da suka yi shine ya zama sababi na fatuhu Makka, wanda suka warware wannan sharaɗin da suka yi, babba daga cikinsu shine ajiye yaƙi tsakaninsu na tsawon shekara 10. Amma Qurayshawa da suka warware wannan sharaɗin, suka yaƙi wata ƙabila daga cikin ƙabilu na Larabawa, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi yana da zama na aminci da su, akwai alƙawari na aminci da su wayannan ƙabilu, wanda kuma a sharaɗi na zaman lafiya da mutum idan ka yi, to ba za ka taɓa shi ba, kuma ba za ka taɓa wanda yake da alƙawari da shi irin wannan alƙawarin ba, domin idan ka shiga ma wani faɗa irin wannan to kaman ka taɓa shi ne shi ma. To Qurayshawa suka je suka karya wannan alƙawari, haka kuma ya kasance shi ne sanadi na fatuhu Makka. Sai ya zama duka sharaɗin da suka saka musu sai ya zama alkhairi. To saboda haka a taƙaice dai su ne wayannan wayanda suka yi mubaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin. To shine malam nan ya ambace su, ya ce bayan an ambaci al-asharatul mubashshiruna bil janna, sai a ambaci ahlu Badr, sai kuma ahlu bai'atir Ridwan, ya ce wa haka da sauransu, wato sauran waɗanda suke da falala, musamman waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya musu bishara da aljanna tun a nan gidan duniya, irin su Ukasha bin Mihsan, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masa bishara da cewa shi ma yana daga cikin wanda za su shiga aljanna ba hisabi babu azaba, cikin wannan mutane 70,000 da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yadkhuluna aljannata bighairi hisabin wala azab. Haka ga su Thabit ibn Qais ibn Shammas, wanda shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka je aka same shi a gida yana kuka, cewa yake cewa ai shi ɗan wuta ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku je ku bashi labari innahu min ahlil janna. Irin waɗannan da Bilal, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ji tafiyansa a gabansa a gidan aljanna. Idan ya nuna cewa shi ma meye kuma min ahlil janna. Haka da su Al-Hasan da Hussein, Annabi ya ce huma shababi a sayyida shababi ahlil janna, da sauransu waɗanda duk Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu bishara da aljanna, irin su Khadija bintu Khuwailid, wanda mala'ika Jibril alaihi salam yake bishara cewa yake faɗa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yayi bishara ma Khadija da wani gida, wani bene a gidan aljanna. Wanda duka waɗannan yana nuna falala da daraja da wayannan sahabbai suke da shi. To malai yake cewa wal kutubul mu'allafa fil masanidi kathira, littafan da aka wallafa na Musnad suna da yawa, ka Musnad Abi Dawud Sulaiman ibn Dawud at-Tayalisi, akwai Musnad na Abi Dawud at-Tayalisi, wa Musnad Abi Bakar ibn Abi Shayba, wa Musnad Ishaq ibn Ibrahim al-Hanzali al-ma'ruf ibn Rahawayh, wa Musnad Abi Ya'la Ahmad ibn Ali al-Musili, wanda yana daga cikin manya-manyan masanid. To sai malam yake cewa at-ta'rifu bi Musnad al-Imam Ahmad ibn Hanbal. Malam ya ce zai yi takaitaccen bayani akan Musnad na Imam Abu Abdullah Ahmad ibn Hanbal Ash-Shaybani yake cewa ashharu kutubil masanidi wa anqaha wa akbaruha musnadul imami Ahmad ibn Hanbal Ash-Shaybani. Yace littafi daga cikin kutubul masanid, littafin da yafi shahara, yafi kowanne girma, yafi kowanne tace hadisai. Wato akwai hadisai masu rauni a ciki, amma yafi sauran tace hadisai waɗanda suke masu inganci. Yace shine Musnad na Imam Ahmad ibn Hanbal, wanda ya fi su shahara ga baki ɗaya. Yace hatta qala al-allama Ahmad Shakir, ya ce har ɗaya daga cikin manya-manyan malamai Ahmad Shakir yake cewa, wanda ya daga cikin manya-manyan malaman hadisi a wannan zamani, yake cewa huwa indana a'zamu kutubi, a'zamu dawawini sunna. Yace a wajenmu ya daga cikin mafi girman littafin da ya tara hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa fihi ahadith siha kathira, ya ce akwai hadisai ingantattu da yawa a ciki, lam tukharraj fil kutubi sitta, wanda ba fitar da su a cikin kutubus sitta ba. Wa yaqulu Sayyid Muhammad Ja'far al-Kattani innahu al-muradu inda itlaq al-musnad. Wato idan ka ji an ce al-musnad aka yi shiru, ana nufin Musnad na Imam Ahmad ne. Wa idza urida ghayruhu qayyid, amma ana nufin wani ne daga ciki sai a ƙayyade, ya ce Musnad na Abi Ala ko Musnad na Khallal, Musnadu Ibn Abi Shayba da sauransu, sai a ƙayyade. Amma ana cewa al-musnad to ana nufin na Imam Ahmad bin Hanbal, saboda duka ya fi su shahara, wanda yana nan ya kai kusan bolum 52, ya kai kusan bolum 52, wanda littafi ne wanda ya tara hadisai masu yawa a ciki, wanda yana da kyau a ce ɗalibin ilimi ko da mururi hakan nan kan hadisan a ce ya yi mururi ya karanta su a gaban malamai. Malam yake cewa wa kutubul masanidi bi suratin amma la taltazimu sihhatal ahadith. Yace kutubul masanid idan za ka yi hukunci a kansu a dunkule, ba su nizimta ma kansu rawaito hadisai ingantattu ga baki ɗaya ba, cewa duk hadisan da za su fitar cewa su zama ingantattu. Li'anna muradaha jam'a ahadithi kulli sahabiyyin ala hida. Abinda suke nufi da rubuta littafin shine su tara hadisin kowane sahabi a waje guda, sawa'an kana yasluhu al-ihtijaj bihi am la. Suka ce sawa'an hadisin za a iya kafa hujja da shi ko ba za a iya kafa hujja da hadisin ba, shi dai ko abin da zai yi shine ya tara maka hadisin kowane sahabi. Yanzu idan ka karanta hadisin misali la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi, hadisin na wani ne, misali Anas ibn Malik. To idan ka je kutubu, idan ka je al-Musnad na Imam Ahmad, idan kana neman hadisi sai ka duba sahabi. Anas ne ya rawaito, to sai ka duba hadisan Anas ibn Malik, zaka samu wannan hadisin a gurin. Duk wani hadisi da ka sani idan ka je Musnad na Imam Ahmad sai ka duba wannan sunan sahabin, inda aka ambaci sahabin to zaka samu hadisin a ƙarƙashin wannan Musnad ɗin. Yace bai da anna Musnad al-Imam Ahmad ala wajhi al-khusus, ya ce tare da cewa Musnad na Imam Ahmad shi ya keɓanta da wasu, ya yi fice da wasu siffofi wanda sauran ba su da shi. Yace qad taharra fihi mu'allifuhu kathiran, cewa shi Imam Ahmad ya yi ƙoƙari na tsame, na tantance hadisai waɗanda suke ingantattu. Hatta qala al-Hafiz Ibn Hajar, ya ce har Ibn Hajar yake cewa la yashukku munsifun anna musnadahu anqa hadithan wa atqana rijalan min ghairi. Yace duk wani mai adalci idan ya karanta littafin Musnad na Imam Ahmad zai fahimci cewa ya fi kowanne tace hadisai da kuma tantance su ma rijal ɗin, mazajen da suka rawaito hadisi. Baya rawaito hadisi daga wajen kowane irin mutum. Hadisan wayanda suke aka san su da sanya hadisai na ƙarya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya fitar da hadisan su. Saboda Imam Ahmad yana daga cikin malaman da idan ya samu rawi ya taɓa ƙarya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko da so ɗaya ne ya tuba, Imam Ahmad baya karɓan hadisinsa. Yace wannan tubansa tsakaninsa ne da mahaliccinsa.
Yace amma shi tsakaninsa da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce sun yi ban kwana da shi, ko da mutum ya tuba. Wanda wasu daga cikin magabata idan aka samu ka taɓa yin ƙaryan ka tuba, suna dawowa su ci gaba da karɓan hadisanka, amma banda Imam Ahmad. Imam Ahmad idan ya tabbata ka taɓa yin ƙarya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to daga lokacin ya sallami hadisanka, ko da kuwa ka tuba ka dawo daga baya. Yake cewa wa hadha yadullu ala annahu intakhabahu, ya ce wannan yana nuni akan cewa hadisai ne wanda ya zaɓe su. Wa yu'ayyidu hadha ma yahkihi ibnuhu anhu, ya ce yana ƙara ƙarfafa wannan maganan abin da ɗansa Abdullahi ya rawaito daga gare shi, ya annahu kana yadribu ala ba'd al-ahadith allati yastankiruha. Imam Ahmad ya kasance yana darbu ma wasu hadisai a cikin littafinsa na Musnad, wato zai yi darbu akan hadisin. Idan ya yi darbu akan hadisin, ya nuna hadisin baya ciki, wato a fitar da shi daga cikin Musnad. Wanda shine abin da suke nufi da darbu, cewa idan ya yi darbu akan hadisi, to yana nufin wannan hadisin a fitar da shi, hadisin yana da rauni. To malamai suka ce in har aka samu hadisai masu rauni ko aka samu hadisi na ƙarya a cikin Musnad, to da Allah Imam Ahmad ya yi darbu akan hadisin amma aka manta ba a fitar da hadisin ba, aka bar shi a ciki. Amma mafiya yawan hadisai wayanda aka yi maganganu a kansu masu rauni sosai, Imam Ahmad ya yi darbu a kansu, wanda a ranar mun yi bayani akan yadda magabata suke yin darbu. Idan aka samu wani hadisi mai rauni ko hadisin da suka yi darbu a kai, za su saka zero a farko da ƙarshe, wato duk abin da ke tsakanin wannan zero ɗin nan baya ciki, cewa a jefar da shi. Ko kuma su sa min a nan, sai su sa ila a ƙarshe, cewa daga nan zuwa nan, cewa duk an fitar da shi daga cikin littafin. Ko kuma su sa la a farko da kuma la a ƙarshe, cewa duk abin da yake tsakanin waɗannan la guda biyu to baya cikin littafin, an yi barbu a kansa, an fitar da shi. To ko da ka gani, kar ka kafa hujja da shi cewa malamin ya fitar da hadisin, ya riga ya yi umarni da a fitar da hadisin a littafin. To malam yake cewa lakin hadha la yamna min wujud al-ahadith ad-da'ifa fihi ala al-qawl ar-rajih alladhi alayhi al-jumhur. Yace tare da haka baya nuni, baya hana cewa za a samu wasu hadisai masu rauni a cikin Musnad na Imam Ahmad. Yace a bisa maganar da ya fi rinjaye, maganar jumhurin malamai. Faqad qala al-hafiz as-Sakhawi, Imam as-Sakhawi yake cewa, wannan a nan ya ce faqad qala al-Huffaz as-Sakhawi, wanda kuskure ne. Faqad qala al-Hafiz as-Sakhawi, Imam as-Sakhawi wanda ɗalibin Ibn Hajar ne, yake cewa al-haqqu anna fihi, ya ce maganar gaskiya, magana wanda yake ta gaskiya, cewa lalle a cikinsa, ya ce yuridu Musnad Ahmad, yana nufin Musnad na Imam Ahmad, ahaditha kathira da'ifa, ya ce akwai hadisai masu rauni a ciki, wa ba'daha ashaddu fi dhaf min ba'd, wasu sun fi wasu rauni. Waqtalafa al-ulama'u, ya ce malamai sun samu saɓani, hal yujadu fi Musnad al-Imam Ahmad ahadith mawdu'a, shin akwai hadisai na ƙarya a cikin Musnad na Imam Ahmad? Fa athbata ba'dhum dhalik wa nafahu akharun, wasu suka tabbatar da cewa eh, ana iya samun hadisai na ƙarya a cikin Musnad na Imam Ahmad, wasu kuma suka kore. Qala al-Hafiz az-Zahabi rahimahullah, Imam az-Zahabi yake cewa fil Musnad ahadith ma'duda shibha mawdu'a, ya ce a cikin Musnad na Imam Ahmad akwai wasu hadisai wanda ba su da yawa sosai, wanda suna ɗan kama da hadisai ne na ƙarya, lakinnaha qatratun fil bahr, fi bahr, sai dai kaman ɗigon ruwa ne a cikin teku. Idan yanzu aka ce hadisin, a ce a kamanta hadisai na ƙarya da wannan ɗigon ruwan da zai ɗiga a cikin teku, wanda kenan hadisai ingantattun su ne tekun gabaki ɗaya, kenan babu wani illa a wannan littafin. Ya nuna cewa jullin hadisan da suke cikin Musnad na Imam Ahmad hadisai ne waɗanda suke ingantattu. Wa fassala al-Imam Ibn Taymiyyah fi hadhihi al-mas'ala faqala, Ibn Taymiyyah Allah ya ji kansa yayi bayani filla filla akan wannan maganan cewa samun yiwuwan samun hadisi na ƙarya a cikin Musnad na Imam Ahmad.
Saboda malamai suke cewa ya karanta Musnad na Imam Ahmad a gaban malamansa ya kai sau uku. Ibn Taymiyyah sai da kusan ya haddace littafi, duk ya haddace Musnad na Imam Ahmad. Ya karanta sau uku, yana karanta littafi daga farko har ƙarshe. Yake cewa may yaghlitu fil hadithi wa la yata'ammadu al-kadhib, ya ce wanda yake kuskure a cikin hadisai amma baya ganganci wajen yin ƙarya, fa inna ha'ula'i tujadu riwayatu anhum fi sunan. Yace irin su ana samun hadisan su a cikin sunan wa Musnad al-Imam Ahmad wa nahwa, da kuma Musnad na Imam Ahmad wa nahwihi, da abin da suka yi kama da Musnad na Imam Ahmad. Yace bi khilafi man yata'ammadu al-kadhib, sabanin wanda yake ƙarya da gangan. Wato mu fahimci cewa akwai wanda zai yi ƙarya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da gangan, akwai wanda kuma zai yi a kuskure. Kamar yadda a nan mun taɓa ba da kissan wani daga cikin magabata, lokacin da ya shigo wajen malaminsa ya samu yana karanta hadisai. To lokacin da ya shigo, shi kuma malamin sai ya bar karanta hadisan, sai ya faɗi wata magana cewa man kathurat salatuhu bil laili hasuna wajhuhu bin nahar, cewa duk wanda sallansa ya yawaita da daddare fuskansa zai yi kyau da rana. A lokacin shi wannan daga shigowansa ya ji maganan malamin ya faɗa, sai ya tsammanin hadisi ne, sai ya ci gaba da rawaitowa cewa Sharik ya ba shi labari daga A'mash cewa har ya kawo cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man kathurat salatuhu bil layli hasuna wajhuhu bin nahar. To wannan ya rawaito hadisin ne mai khata'an, hadisi ne na ƙarya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, amma kuma me a kuskure ne, ba da gangan ya kirkiro hadisin ba. Amma akwai wanda kawai shi in ya zauna kawai zai duba wani abin da yake burge shi ko abin da yake burge wani, ta yadda zai iya samun kuɗi a wajen wani, sai ya ƙirƙiro hadisi akan falalansa shi ɗin. Musamman yadda aka samu wasu wanda suke qussas da wayanda suke zanadiqa, wayanda suka shiga cikin addinin musulunci domin shawaha addinin musulunci, su ɓata addinin musulunci. To akwai irin su waɗanda suke kawo hadisai na ƙarya domin neman abin duniya, akwai wanda suke domin neman ko su mai da shi ma kusan sana'a. Akwai wanda yana mai da shi hanya ne na at-takassub wal irtizaq, hanyar da zai ringa samun kuɗi, ya ringa rawaito hadisai na ƙarya. Akwai kuma waɗanda suke kawai mata, kawai zai ringa yawan rawaito hadisai da yake magana akan falalan mata. Kamar yadda ta a zamanin na akwai wani a Zamfara wanda shi ɗabi'ansa in dai ya zauna to sai ya ƙirƙiro hadisi akan falalan mace, kuma hadisi na ƙarya. Wani hadisi da aka taɓa ambato ya ƙirƙiro shi, wai annabi yake cewa ka zauna julusuka ma'a ahlika sa'atan khairul laka min ziyarati masjidi. Wai ka zauna da iyalinka na awa ɗaya ya fi ka je ziyara masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da irin waɗannan akwai hadisai da yawa ne da yake kawowa hadisai na ƙarya. Akwai irin su suna nan a zamanin nan. Akwai kuma hadisin da yake yawo a bakunan mutane, wanda shi ma hadisi ne na ƙarya, amma kuma me mutane ba san cewa hadisi ne na ƙarya ba. Hadisi ne wanda shi ma ana yawan faɗansa khata'an, wanda mun sha bayani akan hadisin a wannan majalisi cewa ta'rifuni qabla an ta'buduni fa in lam ta'rifuni fa kaifa ta'buduni. Ana yawan rawaitowa cewa Allah ya ce wai ku sanni kafin ku bauta min, idan ba ku sanni ba ta yaya za ku bauta mini? Wanda wannan hadisi ne na ƙarya, bayi da asali a cikin hatta littafan da aka tara hadisai na ƙarya babu shi, balle hadisai wa'inda aka ta balle littafan da aka tara hadisai wa'inda suke ingantattu. To saboda haka nan yana magana akan wanda yake da gangan yake ganganci wajen ƙirƙiro ƙarya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma wanda yake a kuskure. Shi yasa malamai idan suka zo ta'arifi na hadisi na ƙarya sai su ce al-ahadith al-mukhtalaqa al-masnu'a ala nabi sallallahu alaihi wasallam khata'an aw amdan. Su ce huwa al-hadith al-mukhtalaq al-masnu' ala rasulillahi Sallallahu alaihi wasallam amdan aw khata'an, wanda zai rawaito da kuskure ko kuma da gangan. Wanda zai rawaito a kuskure, shi ɗin ba zai zama maƙaryaci ba, ba za a siffanta shi da siffa na ƙarya ba saboda a kuskure ya rawaito. Amma wanda zai rawaito da gangan, to wannan ya zama wadda, ko a ce masa Dajjal, duk wanda ka faɗa masa yayi. Idan kuma ya halatta haka, to ya kafirta. Duk wanda ya halatta ƙarya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce halal ne ka yi masa ƙarya, ka ƙirƙiro hadisi na ƙarya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya kafirta. Akwai kuma wanda yake shi ba zai halatta ba, kamar yadda muka yi bayani a baya, wanda wasu yanda suke rawaito hadisan, wasu da suke ƙirƙiro wayannan hadisan saboda wasu manufofinsu daban, don neman abin duniya. Akwai wanda zai shiga wajen shugabanni ya ƙirƙiro hadisi na ƙarya wanda zai faranta wa shugaban rai, ya ɗauki wani abu ya bashi. Kamar yadda an samu wani lokacin magabata ya shiga wajen Harunun Rashid ya ƙirƙiro hadisi, kuma Harunun Rashid sai ya fahimta a lokacin, yana ganewa sai ya ce, kai ku ɗauko wancan tattabaran ku yanka ta, saboda ya ƙirƙiro hadisi ne ya sa har da falalan tattabara a ciki. Sai a lokacin ya gane, da ya gane sai ya sa a yanka tattabaran, saboda kar ma ya yi tsammanin zai iya samun wani abu a gurin shi Harun Rashid. To saboda haka akwai irin wa'innan wayanda suke ƙirƙiro hadisai saboda su faranta kawai shugabanni rai, ko kuma ya rawaito hadisi wanda yake babin at-targhib wa tarhib wa mutane, ya yi kwaɗaitar da mutane akan wani abu saboda su ringa yawan aikata shi. Irin waɗannan musamman in suna yawan nasabta kansu zuwa ga nagarta, to mutane suna ruɗuwa da su. A gan shi masha Allah mutum ne wanda yake, a gan shi ga salahiyya a tattare da shi, ga taƙawa, ga me zahirinsa. To irin wannan sai ya ruɗi mutane. A lokacin duk abin da ya ce ma mutane su yi ta yi saboda an ruɗu da shi. To yake cewa waliha fa inna Ahmada lam yarwi fi musnadi an ahadin min haula. Yace Imam Ahmad bai fitar da hadisan wani makaryaci ba. ولهذا تنازع الحافظ أبو العلاء الهمداني والشيخ أبو الفرج ابن الجوزي. Yace shi yasa akwai wasu da yawa da wasu daga cikin malamai da suka yi samu saɓani, Imam Abu al-Ala al-Hamadani da kuma Sheikh Abu al-Hafiz Abu al-Faraj Ibn al-Jawzi, wanda yana da littafi da ya wallafa Kitabul Mawdu'at, shi Ibn al-Jawzi, kuma yana da littafi Kitabul Qussas wal Mudhakkirin, ko kuma Kitabul Qussas, shi Ibn al-Jawzi, wanda dukkan su wani nau'i ne na hadisai na ƙarya, saboda mafiya yawan masu ba da kissosi, mafiya yawan kissan na ƙarya ne, bai inganta ba. Domin kissa da yake ingantacce shine kissa na Alƙur'ani. Idan mutum yana buƙatar kissa ne, ya je karanta Alƙur'ani. Akwai kissosi da yawa da Allah ya bayar a cikin Alƙur'ani, haka cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wayanda suke ingantattu. Amma mafiya yawan wanda suke da ga masu wa'azi, abu kaɗan ka ji ya koro maka kissa, wani abu ya faru da wani a lokaci kaza da kaza da kaza, za ka samu so da yawa idan an binciki irin wayannan kissosin ba su tabbata ba. Irin kissa wata rana da aka karanta wa Sheikh Salih Fauzan, wani malami yake cewa wai wani ya zo ya bashi labari cikin mutanen Siriya cewa ya ga mala'iku sun sauka akan dawakai farare cikin fararen tufafi suna taimakon mutanen Siriya. Wai ya shi an ma nuna masa bidiyon ma ya gani. An nuna masa bidiyo ga mala'iku nan cikin fararen tufafi, fararen dawakai sun sauka suna taimakon mutanen Siriya. Shine Salih Fauzan yake cewa wannan ya ga shaiɗanu. Yace sai dai a ce ya ga shaiɗanu. Amma ya ce ba za a yi inkarin saukan mala'iku ba. Allah yana iya saukar da mala'iku a kowane irin lokaci su taimaki bayin shi. Amma kuma ka ce mala'iku sun sauka har a ce an ɗauki waya ana ta ɗaukan bidiyon, ana ta sharing ta Bluetooth, duk ana mutane suna ta gani, ya ce wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Mala'iku za su iya sauka amma ba za a gane su ba.
Saboda sun zo ma annabawa ma, annabawa ma ba su gane cewa mala'iku ba ne, ina kuma ga wayanda suke ba annabawa ba. Annabi Dawud alaihi salam, mala'iku sun zo wajensa amma bai gane cewa mala'iku ba ne. Haka Annabi Ibrahim alaihi salam, lokacin da suka zo wajensa bai gane cewa mala'iku ba ne. Haka Annabi Lut alaihi salam, shi ma haka bai gane cewa mala'iku ba ne, sai daga baya da suka ba shi labari. Haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikin hadithu Jibril, a wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa duk surar da Jibril yake zuwa masa yana fahimtar cewa Jibril ne, ya ce sai a wannan sura. Yace wa ma atani fi suratin illa arabtu illa hadhihi sura. Shi yasa a lokacin bayan ya tafi ya ce wa Sayyidina Umar, je ka ce wa mutumin nan ya dawo. Sayyidina Umar sai ya fita ya dudduba bai gan shi ba. A lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da cewa Jibril ne. To haka Annabi Musa alaihi salam, mala'ikan mutuwa ya zo wajen shi ya mare shi. Da ya san cewa mala'ika ne da ba zai mare shi ba, bai gane cewa mala'ika ba ne. To sai yau a wannan zamanin ha kawai wani ya ce wai an nuna masa bidiyo na wasu suna kan fararen dawakai da fararen tufafi, wai mala'iku ne. To duk irin wayannan kisosin na ƙarya ne. Yawa, mu ba za mu yi inkarin saukan mala'iku ba, Allah subhanahu wataala yana iya saukar da su a lokacin da ya so, amma kuma ka ce wai gashi nan ka gansu har ana ɗaukan, ana recording, ana tutturawa mutane, kowa yana gani. Wannan abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. Yake cewa shi Imam Abul Faraj Ibn Jawzi yake cewa hal fil Musnad hadithun mawdu', shin akwai hadisi na ƙarya a cikin Musnad na Imam Ahmad? Yake cewa fa ankara al-Hafiz Abul Ala ay yakuna fil Musnad hadithun mawdu'. Al-Hafiz Abul Ala yayi inkarin cewa ba za a samu hadisi na ƙarya a cikin Musnad ba. Wa athbata dhalika Abul Faraj, shi kuma Ibn al-Jawzi ya tabbatar da cewa akwai. Wala munafata bainal qawlayn, malai ya ce maganar nasu babu korewa a ciki, wato maganar nasu, maganar shi Abul Faraj baya kore maganar shi Abul Ala. Fa innal mawdu'a fi istilahi Abil Faraj huwa alladhi qama dalilun ala annahu batil. Yace hadisi mawdu' a wajen shi Ibn al-Jawzi shine hadisin da dalili ya tabbata cewa hadisi ne wanda yake ɓataccen hadisi. Da mu fahimci shi Ibn al-Jawzi, wato istilahi hanyar da ya bi wajen tabbatar da hadisai cewa na ƙarya ne, wanda hanyoyin da yawa wasu sun saba ma istilahin malaman hadisi. Domin malamin hadisi idan zai tabbatar da hadisi cewa na ƙarya ne, to za a samu wani rawi a ciki kazzab, cewa a samu wani rawi ne wanda ya ƙirƙiro wannan hadisin. To amma shi Ibn Jauzi hanyar da ya bi wajen raunata hadisai da mai da su cewa hadisai ne na ƙarya, wani lokaci zai duba shin hadisin ya saba ma Alƙur'ani, yana saba ma Alƙur'ani, to sai ce wannan hadisin ya zama batil, ya zama hadisi mawdu'. Misali kaman hadisin Khidir, cewa Khidir yana raye, tabbas hadisi ne wanda yake na ƙarya, amma kuma hanyar da Ibn Jauzi ya fara tabbatar da hadisin shine me ya ce ya saba ma wannan ayan da Allah yake cewa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld afa in mitta fahumul khalidun. To sai ya ringa gwara wato su wayannan hadisan da ayoyin Alqur'ani ko kuma da hadisai waɗanda suke ingantattu. Idan ya saba ma ayan Alqur'ani to ya zama hadisi na ƙarya. Wato yana bin kamar matani kenan, yana amfani da mutun, tare da cewa malaman hadisi aikinsu yawanci akan isnadi ne, abin da suke farawa kenan. Domin duk hadisin da zaka samu matsala a mataninsa to ka bi isnadi, zaka samu akwai matsala a cikin isnadin. To su isnadin suke fara bi su zaƙulo shi wanda ya yi ƙaryan, wanda aka samu ƙaryan daga gare shi. To shi kuma Ibn Jauzi a nan mala yake cewa fa innal mawdu'a fi istilahi Abil Faraj huwa alladhi qama dalilun ala annahu batil. Shi yasa inda zaka duba Kitabul Mawdu'at nashi da littafin Ibn Shahin al-Abatil wal Manakir was Siha wal Mashahir na shi, da ka samu cewa shi Imam afwan na Imamul Joraqani shi ma irin abin da yake nan zai kawo a nan ɓangare guda ya kawo hadisi sahihin, sai ya kawo wannan wanda ba sahihi ba, kenan yana nuna wannan hadisin maudu'i ne. To wannan hanyar suka bi. Yake cewa wa in kana al-muhaddith wa muhaddith bihi lam yata'ammad al-kadhib bal ghalita fihi. Yace koda kuwa shi wannan wanda ya ba da labarin hadisin bai kirkiri hadisin ba, Wato bai sakaci ganganci wajen kirkiro hadisin ba, kawai yayi kuskure ne. Wa amma al-hafiz Abu al-Ala wa amsalihi fa inna ma yuriduna bil mawdu', ya ce amma su kaman Abul Ala da wanda suka bi hanya irin tashi, ya ce suna nufin hadisi mawdu shine al-mukhtalaqu al-masnu'u alladhi ta'ammada sahibuhu al-kadhib, shine hadisi wanda yake na ƙarya wanda ma'abocin hadisin ya kirkiro hadisin da gangan, ba wai a kuskure ba. Akwai wanda suke halatta ma kansu rawaito hadisai na ƙarya, suna istidlali da wannan hadisin cewa man kadhaba alayya muta'ammidan liyudilla an-nas falyatabawwa maq'adahu minan nar, cewa wai wanda ya kirkiro min hadisi, ya kirkiri hadisi na ƙarya a kaina domin ya batar da mutane. Wanda shi kanshi liyudilla an-nas din ita ma munkar ne, wannan lafazin munkar ne, cewa wanda ya kirkiro hadisi na ƙarya domin ya batar da mutane ya tani makomansa a wuta, wannan liyudillan nas din shi ma ƙarya ne. Yawa duk sun rawaito ne domin su halatta ma kansu rawaito hadisai na ƙarya a babi na targhib wa tarhib. Allah ya taimake mu. Insha Allah za mu dakata nan. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Wa alaikum assalam.
Inda yanzu gashi aka samu hadisai ƙarya cikin kawa. Ya nuna kenan ba a iya haɗa hadisan sahabbai don samun kamar ba a kawo su.
Duk hadisin da bai tabbata masa ba baya kawo shi. Kenan baya nuna Musnad na Imam Ahmad ya haɗa duka hadisan kowane sahabi, amma dai yana ƙoƙari wajen ya ambaci jullin hadisan kowane sahabi, amma baya nuna cewa duka hadisan kowane sahabi yana nan a cikin Musnad na Imam Ahmad, saboda akwai bayansa an samu masanid wanda sun yi ƙari akan abin da babu a nan shi. Na'am. Wa alaikum assalam. Na'am. 30, na'am. Ya wannan iya nasu ne kawai, babu na Hassan a ciki. Yawa iya su wayannan khulafa ɗin ne, babu na Al-Hasan a ciki a cikin wannan jerin khilafun nubuwa da yake nufi. Su wayannan Abubakar ne da Umar, Uthman, Ali, su ne wayannan. Na'am. Wa alaikum assalam. Wanne kenan? Yau wannan ƙarin bai inganta ba a cikin hadisi. Shi kuma an kawo shi ne da manufan a buɗe ƙofar rawaito ƙirƙiro hadisai na ƙarya amma a babi mai kyau. Yawa domin misali ai cewa suka yi annabi ya ce du man kadhaba alayya muta'ammidan, duk wanda ya yi ƙarya a kaina da gangan liyudillan nasa dan ya ɓatar da mutane. Kenan wanda ya yi ƙarya a kan annabi sallallahu alaihi wasallam domin ya shiryar da mutane, suna nufin cewa me wannan shi babu wannan wa'idin a kansa, ba uquba a kan shi. Wanda kuma wannan kalmar liyudillan nasa duka kuma kuskure ne, saboda addinin musulunci baya buƙatan ƙari. Duk abin da ake nema a kowane babi akwai hadisansa. In babin tsoratarwa ne, in babin kwaɗaitarwa ne, akwai wayannan hadisan. Na'am. Amma shi hadisin kawai man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar, wannan hadisi ne ingantacce mutawatir, kusan sahabbai sama da 70 suka rawaito hadisin daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh, to shi.
Eh, wanda ya aikata alfasha da matan aure yana daga cikin manya-manyan laifuffuka. Yana daga cikin manya-manyan laifuffuka, kuma Allah subhanahu wataala zai masa uquba. Shi yasa uquban sa a nan duniya in an masa haddi shikenan. Idan an masa haddi a nan shikenan, in kuma al'amarinsa bai ba masa haddi a nan gidan duniya ba, al'amarinsa yana ga Allah subhanahu wataala. Domin irin haka ya faru da wani a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani saurayi da ya zina da matan ibn Qissatul Asif, wanda yana hidima ma wani a gidansa, sai ya yi zina da matansa ɗin. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa yayi abin da yake kan ɗanka shine jaldu mi'ati ko jaldu mi'a wa tagribi am. Yace za a masa bulala 100 kuma a kore shi ko a rufe shi na tsawon shekara 100, na shekara guda. Ita kuma wannan matan za a jefe ta. Kenan inda a ce akwai wani haddin daban a kansa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai takaita akan haka ba, tunda ita din matan aure ce. Shi yasa ita sai ya ce wa ya Unais, ya ce ugudu alamrati hada, ya ce ka je maza ka samu matan wani ka tambaye ta, idan ta tabbatar cewa ta yi a jefe ta, in kuma bata yi tabbatar ba shikenan a ƙyale ta, tunda ba shaidu ba ne, itiraf ne. Yace a barta, sai a lokacin ta yi itirafi sai yasa aka jefe ta. Shi yasa shi wato hukunci matan aure da matan makwabci wannan suna da bambanci. Yawa nan wannan magana akan matan aure ne kawai, amma akwai bambanci kuma da matan makwabci. Domin an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan wani laifi ne yafi kowanne girma, ya ce ashirku billah, shine kai shirka ma Allah. Sai aka tambaye shi sai kuma me ya ce? An tuzani halilata jarika, kai zina da matar makwabcinka. Shi wannan akwai ƙarin zunubi a kai, saboda ka keta na farko ka keta hurumin Allah, ka yi aikata laifi. Na biyu kuma akwai haƙƙul jiran, haƙƙi na maƙwabtaka, nan shi ma ka barar da wannan. To bayan nan kuma akwai wanda shi kuma aka ba shi kulawa da matan wani, ya ba shi kulawa da matansa haka, sai ya zo ya ci amanarsa. To shi kuma wannan shi ma ranar tashin kiyama za a ce masa ya je ya duba ladaddakinsa. Shi wannan ɗin za a ce ka duba ladaddakinsa, duk abin da kawai ya maka ka iba a ciki, duk ga ayyukansa na ƙwarai, ka je duk abin da ya maka kawai ka kwasa ka iba. Shin akwai abin da zai bari? Babu abin da zai bari. Allah ya taimake mu.
Wajen hukunci da ake wanda masu aure ɗora wajen jefa bayan shi ne.
Hmm? Ta wajen
Yadda ake jefa wanda a tura rami ne a san iyakansa ko kuma.
Na ba sai an tona rami ba, kawai za a iya sai ajiye mutum kawai a tsaye da shi kowane yanayi, kawai a yi ta jifansa har ya mutu. Dan ko Ma'iz lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa a jefe shi, ba ya tona rami haka ya kasa shi yasa har ya gudu a lokacin. Bayan ya gudu aka ƙara kamo shi, aka ci gaba da jifansa har ya mutu. Saboda haka dai da a jefe shi kuma jifa da babu tausayi a ciki. Domin Allah ya ce wala ta'khudhukum bihi ma ra'afatun fi dinillah. Wajen tsaida haddi wa mutum, in ana tsaida haddi wa mutum kar ka ji tausayi. Me yasa? Saboda ai Ubangiji ne, Allah ne ya sa a yi, ya hukunta wannan uquban. To kaman tausayin, kaman nuna wani cewa kai hukuncin nan kamar akwai nau'i na zalunci a ciki. To shi yasa Allah ya ce wala ta'khudhukum bihi ma ra'fatun fi dinillah. Duk da wannan akan wanda yake jifa bulala ne, ya ce azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda wala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillahi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Na'am. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.